Kila ma an jami'a kun yi, ya yi kuɗi, ya yi tumfaɗa cikin kuɗi, kawai sai ka zo kai sallama da shi ka ce ban miliyan 2. Ya zai baka? A sunan ka ba hukaci ko? Amma kai wani wani, tun da nake a rayuwa ban taɓa samun mutumin da muka yi rayuwa ta jin daɗi irin shi. Tun muna firamare muka zauna tare da kai, kai mun abu iri, ina ma tuna irin karamcin da kai mun. Wata rana mun taso tara, ka ganni gefe ban ci abinci ba, ka ce me yake damuna? Na ce yunwa nake yi. Ka ce baka da kuɗin tara? Na ce babu. Sai ka ce ani daga gidanmu an bani. Ka duba girman kuɗi irin kai alaji, amma ka raba su biyu tun muna firamare, ka bar rabi. Wannan abun ba na manta shi. Haka da muna sakandire muka kwana biyu kaga ban zo makaranta ba, ka ce wai ina wane? Aka ce wai kwana biyu ban gashi, ka zo har gida. Na ce maka wallahi abin da ya sa ka bana zuwa makaranta, kuɗin mota ne ban da shi, ka sai min keke. Alhaji, haka muka rayu. Ka duba jami'a, kai kake ba mu abinci muna ci. Duk wayannan abin bana iya manta su. Kawai yau da daddare ina cikin gida, iyali na babu abinci, ga ƴaƴana an ce sai an bada kuɗin makaranta, registration ɗin wani naira kaza, naira kaza, naira kaza, naira kaza. Na rasa yanda zan, ga kuma irin karamcin da kake mu. Kawai na ga bari in zo in gaya ma, na san dama halin ka ne. Sai ce to nawa ne? Ko da Allah wannan ta yi daidai da salamu alaikum alhaji, ba ni miliyan 2. To haka Allah yake. Idan kana son abin Allah sai ka mai kirari. Shi yasa ya koya mana Fatiha: alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yawmiddin. Hadisi ya zo, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake faɗa cewa sanda bawa ya ce alhamdulillahi rabbil alamin, sai Ubangiji ya ce hamidani abdi, bawa na ya gode mini. Idan ya ce arrahmanir rahim, sai ce asna alayya abdi, bawa na ya min kirari. Idan ka ce maliki yawmiddin, sai Ubangiji ya ce majjadani abdi, bawa na ya girmama ni. Idan ka ce iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, ce to haza ma li abdi wa li abdi ma sa'ala. To yanzu duk abin da bawa na ya roƙa zan bashi. To shi ne nan ya ce mana, ya kawo sunan Allah Rafi'u, Rafi'u. Kuma sannan ba za ka zo kana neman Allah ya baka kuɗi, Allah ya baka kuɗi, ka zo ka rinka jan ya ƙabidu ba, ya ƙabidu. Eh, idan kana so Allah ya baka kuɗi, sai dai ka ja sunan Basidu, ka ja sunan Latifu, ka ja Jawadu, ka ja Karimu, sunayen da suke da alaƙa da buƙatarka. Ba za ka zo kana buƙatar lafiya ka rinka jan ya munta ƙibu, ya mai ukuba, ya munta ƙibu, ya a ka nemi abin da ba shi ba. A in za ka roƙi Allah, ka bi irin hanyar da in ka bi ta nan hanyar ce. Yanzu za ka je asibitin Murtala, baka da lafiya, da ka hau mota maimakon kai nan sai kai nan wajen Murtala. Kana zaune ga hanya ta yi biyu, wannan ta yi nan, wannan ta yi nan, sai ka bi nan. Ka ga dai kan hanya kake ko? To duk tafiyar da za ka yi ba za ka asibitin Murtala ba, dan ba hanyar ka ba. Sai ka bi nan shine asibitin Murtala. To a matsayin bayi ko da yaushe bawa yana neman ɗaukaka. Shi da ce Rafi'u, ya kira Allah da sunan Rafi'u. Kuma duk wanda yake neman ɗaukaka to yana so in ya ɗaukakan nan fa kai ya faɗo, yana neman kariyar Allah. Sai ce a ya kafi, ya wanda zai isar mana, wanda shine mai isar wa bayi. Sai ce ka yi salati ga Annabi sallallahu alaihi wasallam, wanda wannan salati shine hanyar zuwan addu'arka. Nan sai ce Rahimu, ya mai tausayi da jin kai. Ma'ana duk sanda muke halin muna neman tausayawar ka, ka tausaya mana. Sai ya faɗi sunan Mannanu, wanda ko da yaushe muke da buƙata, ko ba mu faɗa ba Ubangiji to ka biya mana buƙatar. Man jalla zikiruhu, wanda ambatansa ya girmama. Ma'ana wanda ambatansa ya girmama, ambatan Ubangiji yana da girma. In dai ka ambace shi to sai ka girma, sai ka kai ga inda kake so muradin ka ya samu. Sai ya ce ka yi salati ga Annabi sallallahu alaihi wasallam. To kaga bayan ya masa kirari sai ya roki Allah ya yi salati ga Annabi. Ka wa Allah kirari, ka yi salati ga wanda yake so, to daga nan duk abin da ka roki Allah, Allah zai ma. Sai ce to buƙatar mu warfa'in dika wa shakwa. Ce rasulun, wannan wani manzo ne babba. Annabi sallallahu alaihi wasallam yana zikirin Allah a kowane irin lokacinsa. Saboda haka kaji Annabi zakiru ne. Idan kana son saduwa da wannan wurin, ya zamana kana zikiri. Wannan ina wa Adamu munjadilun fi dinati.
Ni annabi ne cikamakin annabawa, tun Adamu yana kwaɓe a cikin yumbunsa, mana tun ba ya Annabi Adamu ba. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa ni annabi ne, na san ni annabi ne tun babu Adamu, ba ruwa, ba yumbu, ba sama, ba ƙasa, ba wuta, ba aljani, ba mala'ika, ba duk abin da kake iya tunani. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake a wannan, kuma ya zama rasuli, yake habibi, yake zakiri, yake muqaddisi. Ubaira wujudul kainati wala sharwa, tun babu kowa. Sai shi ce ramaita ya rasulullahi, kayi jifa. Warabbi, na rantse da Ubangiji na, ma ramaita, ba kai kai wannan jifan ba. Wa innaha, ita wannan jifar, sifatu Jalalain, suba ce ta girma, lil jalili, ga mai girma, falama awa, ba wata makauta, dole duk malami haka zai faɗa. Wa ma ramaita iz ramaita, Allah ya ce walakin Allah rama. Ba wata makautar malami mufassiri, dole zai ce ba kai kai jifan dan ba, san da kai Allah ne ya yi shi ne falama awa. Ba yadda za ka kauce, haka za ka haƙura cewa Allah ne ya yi wannan jifar. Allah ya faɗa wa ma ramaita iz ramaita walakin Allah rama. Annabi da ya yi jifa da tafin hannunsa, wa haddama ahzaban biramiyati kaffihi fa ya ajaban min ramihi hina haddama. Yanzu abin misali ɗan ƙanƙani, tafi irin wannan, duk yanda aka cika shi da rairayi, duk yanda aka cika shi da tsakuwa, idan ina nan na watsa, to dole ya shiga idon wani, dole wani ba zai shiga idonsa ba. Ko idan da zan jifan nan na kalla, to jifan zai tsaya iya nan gefen, duk na nan ba za su samu ba. Amma a wajen yaƙi, rundunar kafirai a gaban Annabi sallallahu alaihi wasallama, mazala ya ɗebo rairayi a tafin hannunsa ya watsa, duk kafirin da yake wajen sai da tsakuwar ta shiga idon shi, kafirin dama da kafirin hagu da kafirin gaba da kafirin can gaba da wanda duk inda sunan ka kafiri, to tsakuwa ta shiga idon ka. Ai kai ka san wa ma ramaita iz ramaita ko walakin Allah rama, ka san wanda ya yi jifar. Shi wannan wanda ya yi jifar mai jifa ne wanda in ya jefa ba abin da zai kara abin da ya jefa. Kamar yadda ya faɗa yake cewa wa haisu ramahum qad ramahum bi kaffihi ilahi. Wa haisu ramahum, sanda annabi ya jefe su, qad ramahum ilahi, Ubangijinmu ne ya jefe su, amma bi kaffihi, bi kaffihi, da tafin hannunsa, bi kaffihi, da tafin hannunsa. Sai ya ce fa har tuguni hunaka husunu, shin akwai wata katangar da za ta kara wannan watsa ƙasar, ƙasar ta ƙizarcewa? Babu ko? Ai idan Allah ya nufe ka da abu, duk inda kake sai ya same ka. Aina ma takunu yudrikumul mautu walau kuntum fi burujin. Ana ba da hikaya malaman tafsiri ƙarƙashin wannan ayar cewa wata rana Ubangiji subhanahu wataala ya aiki mala'ika mai ɗaukar rai, ya ce ka je ga wata mace can a dokar daji gari kaza, za ta yi tafiya, tana da ciki, za ta je ziyarar 'yan uwanta. Ka je sai tana cikin dokar dajin, ba ta kai da zuwa garin da za ta ba, ka ɗauki ranta. Mala'ikan ya je iske matar nan a doron daji, ba gari gaba ba gari baya, tana haihuwa ya zara ranta, ya tafiya shi. To shi wannan mala'ikan wata rana sai aka tura shi wajen wani sarki wanda sarki shi ko baya son mutuwa. Saboda haka sai yasa aka yi masa fadoji, aka yi fada ƙasa, aka yi fada sama, aka yi sama, aka yi bene hawa hawa. Sai ya zo bakin ƙofar nan sai ya saka 'yan sanda, wato ma'aikata security da sanduna, ya ce kan kuma kowa ya shiga, saboda gani yake da wani mutum ya shiga to mutuwa ce ta shiga, kar wanda ya shiga. Can sama ma ya sa mai gadi, can sama ma ya sa mai gadi, can sama ya sa mai gadi.
Har ya je inda ba kowa ya nisan ba za a tsallako nan, a tsallako nan, a tsallako nan a je a same shi ba. Shi kuma duk yana yin wannan ne kada mutuwa ta je ta same shi ta ɗauke mai rai. Shi yana ganin in an biyo ta nan to yana ganin abin ba zai yiwu ba. Irin ta babulatan nan da ake sawa a waya mai auliya, wai ya ce shi baya so ya mutu, idan kuma ya mutu to ka abin da shi sai ya kwana, domin da yawa ana binne mutum da ran shi. Ka taba gani ce babbanmu an taba mutuwa aka bari ana tattaba shi ana shafa mai ruwa, can sai ya falka. To ni ma a ƙyale ni a rinka shafa min ruwa, in na falka shi kenan ka abin ne ni da raina. Sai mai tambaye ce to kuma idan ka kwanta din aka ce ka mutu sai aka baka gari ya waye baka farfado baya za a ya ce to har yanzu a je ƴaƴana su sa a ɗora ni akan bishiya, a ɗora ni a auniya, a yi mata wundo da gabar da yamma iska ya rinka shiga saboda in diga shan iska. Sai mai tambaye ce to me dalilin da zaka haka? Ce kaga in mala'ika da ta duba kasa ya ta duba kasa bai ganni ba na ɓoye ina can sama. Shi yana ganin zai iya ɓoyewa abin da Allah ya tsara. To haka sarkin nan shi ma ke ganin mutuwa ba za ta same shi ba. Habawa ran nan Ubangiji subhanahu wata'ala da ajalinsa ya zo aka sa shi ya sauko ƙasa, ya tara kilisa, ya tara hawa. Bayan ya tara hawa, gaban shi mayaƙa, bayan shi mayaƙa, gabas da yamma da makwalkwali da komai. An hana kowa zuwa kusa da shi saboda bakar ya mutu. Sai Ubangiji ya ce wa mala'ikan ka yi shigar mutum, ka tunkare shi, ka je inda yake, ka yi magana da shi, ka ɗauko ran shi. Mala'ika ya tafi, da ya zo masu kawo sara, saboda ƙarfin mala'ika sai ka kawo sara sai ya bangaje ka ka faɗi. Ya rinka tawowa, sarkin da ya bai wannan mutumin haikan kan shi, ya ce ka ku ƙyale shi ya zo mutum ya zai faɗa. Ya zo ya ce magana nake da kai, ya ce me za ka faɗa? Ce karkato kunnen ka. Ya karkato kunnen, ya ba da kunnen, sannan ya ɗauke ran shi. Sai mala'ikan da yake bawa annabi labari, sai annabin yake ce masa abin mamaki, wannan ɗan da yake tsoron mutuwa ka san kowa ya ce? A ce ɗan matan nan ne da ka ɗauko ranta a daji da ta haifa, shine Ubangiji ya raya shi ya bashi sarauta har ya zama haka yake tsoron wai shi ba zai mutu ba. Aina ba ta kudu yudrikumul maut walau kuntum fi burujin mushayyada. A duk inda kuke in Allah ya nufi abu ya same ka ba yanda za ka yi sai ya same ka. To wannan jifar da manzon Allah ya yi, to ya yi jifa ne bi kafihi, kuma babu wani gini da ya isa ya hana wannan zuwa. Wannan ya nuna ma matsayin girman manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. A ƙarƙashin wannan yake cewa innal ladina yubayi'unaka inna ma yubayi'una Allah yadullahi fawqa aydihim. Wa inda suka yi mubaya'a da kai ya Rasulullah, suka kawo hannunsu kai cappa da su, to wannan hannun da suka kawo suka kama hannunka suka yi maka cappa, to ba da kai suka yi cappa ba, da Allah suka yi cappa. Kaga wannan har yanzu Muhammadu sirru zati wa zatu sirruha, baka iya gane wannan ba. Wanda za a yi mubaya'a da shi a ce da Allah ya kai. Raqibu ya Ubangiji wanda shine mai kusantar bayi, a ya hadil ibadi ya wanda yake shiryar da bayi, fasalliyan kai salati alal Mustafa Mansur, a bisa annabin nan abin zaɓi wanda yake abin taimako, man turbuhul masuwa, wanda turbayarsa ita ce makoma, inda yake nan kwance a Madina, to nan ne makomar kowane mumini, kowane masoyi. Wannan inda annabi yake kwance, to kowane mutum so yake, bege yake ya gan shi a wurin. Kamar yadda mai ishiriniya yake cewa uhillu ila taqbili mawdi ana alihi, ina bege in ganni na sumbanci ƙasar da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya taka. Kamar yadda Shehu radiyallahu anhu yake cewa ina ma in zama ruwan da annabi ya sha, ina ma in zama ƙasar ƙarƙashin takalminsa. To wannan ƙasar inda manzon Allah yake kwance nan ne makomar duk mumuni. Ba muminin da za a gani ba yana cike da shauƙin so yake gan shi a raudar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Raqubu ya Ubangiji mai tsananin jin kai, a ya shakuru ya wanda yake da tsananin godiya in kai aiki. Shi Allah mai godiya ne, in dai ka mai aiki to in ya tashi saka ma yana biyan ka da fiye da abin da kai. Yana wa annabi salati, idan kai ɗaya to Allah subhanahu wa ta'ala ba wai lada ɗaya zai baka ba, a salati zai ma, kuma ba ɗaya zai ma ba, salati 10 zai ma. Wannan ya nuna tsananin ramako da Allah subhanahu wa ta'ala yake wa bawa Idan bawa ya yi aiki dan shi, kai ba wai aikin da zai ja ma daraja ba. Idan kai laifi, kai istighfari, sai Ubangiji ya karɓi tubanka, kuma sannan ya yi ma ƙare-ƙare. Istaghfiru rabbakum innahu kana gafara, ya gafarta ma, yusilis samaa alaikum bidirara wa yumdidukum bi amwalin wa banina wa yaj'al lakum jannatin wa yaj'al lakum anhara. Duk wannan saboda ka tuba sau ɗaya, Allah zai maka wayannan abubuwan. To shi shakuru ne, Wahabu, ya wanda yake mai tsananin baiwa. Salliyan alal Mustafa, kai salati ga Annabi sallallahu alaihi wa sallama abin zabi, ya mallahul ma'awa, ya wanda makoma ta tabbata ya zuwa gare shi. Salatin nan Allah ya yi shi gare shi. Salatin nan Allah ya yi shi gare shi misla Allahu alam, misalin abin da Allah ya sani. Wato Allah ya yi ta yi wa Annabi salati daidai ilimin Allah. Wane mutum? Wa alin da alayensa, wa sabin da sabansa, mal muhibbu lahu ya hawa, matuƙar masoyi yana soyayya ya zuwa gare shi. Salamun, aminci, gaisuwa da tabbata ala muzinin, a bisa wani irin girgije baligi wanda ya isa matuƙalin asrari ya zuwa ga asirce asirce, wa markazi ala'il ilahi, wanda shine cibiyar ni'imomin Ubangiji, asawabigi waɗanda suka cikakku. Wannan akwai wata hanya da malaman adabi suke kiranta da suna ramzi. Wannan ramzi yayi yana nufin muzun ɗin nan yana nufin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Gaisuwa ta tabbata ga Annabi sallallahu alaihi wasallam, wanda shi annabin nan yadda kaga girgije. Kai, ku bari mun gama ku zo ku zauna aje.
Shine dai.
Ku sauri kuke ha? Yadda kaga girgije daga sama, idan ya haɗu zai zubo da ruwa, kuma wannan ruwan idan ya sauka, shuka tana so, mutane suna so, dabbobi suna so, ƙasa tana so, ba abin da baya son wannan ruwan idan yana sauka. To haka manzon Allah yake, kaman girgije yake. Shi komai yana ƙaruwa da abin da yake tare da manzon Allah. Shi yasa yake cewa qad kussa bir rabi'i iz kana kar rabi'i lil ardi wa shafi'i li kulli khadbin mudili. Annabi sallallahu alaihi wasallam an keɓance shi da rabi'u domin shi kamar rabi'i ne. Yadda ruwan sama in ya sauko shuka take kore, haka in an sami Annabi ake samun kowane irin abu. Shi da yake cewa Annabi sallallahu alaihi wasallama wato girgije ne wanda yake tafiya da asirai, kuma shi ne taska ta ni'imomin Ubangiji subhanahu wata'ala. Ma'ana duk inda kake neman ni'ima ta Allah, to in ka zo wajen manzo Allah sallallahu alaihi wasallama za ka same su. A wani wuri yana cewa huwa shamsu wal gaisul muriqu hidayatan wa bazlan wa bal al gaisu ghayra mudawimi. Annabi sallallahu alaihi wasallam shine rana, shine girgije wanda yake mai ciyar da abinci, mai ba da shiriya, kuma mai baiwa, wanda wani girgije ba shi ba yana karewa, amma baiwar manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ba ta karewa. Fa huddurratul bayda'u, Annabi sallallahu alaihi wasallama shine addurra albayda, wato ƙwayan nan wacce take mai haske, wadda daga ita aka samu dukkan halitta. Kamar yadda yake faɗa shi a littafin nasar, yake cewa bazrul wujudi markazil asrari sirru shu'uni majma'il anwari. Annabi sallallahu alaihi wasallama shine irin halitta, daga gare shi aka samu dukkan halitta, daga hasken shi aka samu hasken sama, daga hasken shi aka samu hasken ƙasa, daga hasken shi aka samu kowane irin haske. Awwalu hamidin shine farkon wanda ya gode wa Allah. Wa ma'adini ta haƙiƙi shine baramu na gaskiya. Ma'ana baramu na gaskiya, abinda ake cewa baramu, idan ka je ƙasa, duk inda ka ga ƙasa, to a can ƙasanta akwai wani abu wanda yake wato arzikin ƙarƙashin ƙasa, wanda ba kowa ya san shi ba, sai an zo an haƙa ake iya gani. Wani lokacin idan an haƙa za a iya ganin wani abu kaman gwal, sai ka ɗauka kana jin daɗin cewa ka samo diamond, sai ka je wajen masu aunawa su ce ƙasa ce daidai kama da diamond, ba diamond ba ne. Haka ne? Da yawa ana yin haka. To Annabi shine ma'adani na gaskiya. Idan ka je wajen shi, Duk ɗabi'ar da ya ma wannan abin gaskiya ne, abin da ni ya faɗa maka wannan abin gaskiya ne, baya yaudara a zahirinsa, baya yaudara a baɗininsa, bai wa Allah ha'inci, bai wa halittar Allah ha'inci. Duk wanda ya sadu da shi zai yi mu'amala da shi ta gaskiya. Lokacin da ya ba da warantin cewa da wane da wane da wane ko sun lulluɓa da bargon Ka'aba in an gansu a kashe su, sai wani daga cikinsu ya je ya yi kamun kafa da Sayyidina Usmanu cewa a zo wajen Annabi sallallahu alaihi wasallama a nema masa afuwa. Ya zo gaban, ya zo ga wajen Annabi sallallahu alaihi wasallama ya lulluɓo kanshi, yana zuwa sai Sayyidina Usman ya ce, ya Rasulullahi, duk wanda ya ma laifi ya nemi ka mai afuwa zai nemi ka mai afuwa. Ce duk wanda ya nemi mai afuwa in ya man laifi sai mai afuwa. Duk wanda ya nemi ka mai afuwa in ya ma laifi za ka mai. A ce duk wanda ya mun laifi in ya nemi mai afuwa sai mai afuwa. Wannan wanda aka zo da shi ɗin nan, wanda aka ba da warantin a nema, domin sanda aka taho da shi da bai lulluɓa kan shi ba to a gawa zai zo, tunda manzo Allah ya riga ya yi umarni. Saboda haka ana faɗa sai ya yaya rubin kanshi, sai kowa ya ga ai wanda aka ce mu kashe ne, sai haka sai fella takobi, sai ya maza ce, ya Rasulullahi, ina neman kamun abuwa. Sai manzo Allah ya shiru, tunda ya faɗa to sahabbai jira suke su ji me manzon Allah zai ce. Sai manzo Allah ya shiru, ya sake maimaitawa ya shiru, ya sake maimaita, sai manzo Allah ya ce nama abuwa. Sai wanda daga cikin sahabbai ce, ya Rasulullahi, mutumin nan fa ka ce ko ya lulluɓa da barkon Ka'aba mu kashe shi. Sai ce ai na yi shiru, ai da na yi shiru da kun kashe shi shikenan. Sai ya ce ai da sai ka nuna mana ko da gefen ido. Sai Annabi ya ce nuni da gefen ido ha'inci ne. Ma kana lin nabiyyin an takuna lahu ka'inatul a'yun. Ba zai yi annabi shine farkon wanda ya ratsantsane hijabi, shine farkon wanda ya ratsantsane shirka, shine farkon wanda ya batar da duk abin da Allah baya so. Wa awwalu tauhidi shine farkon wanda ya ɗayanta Allah. Wa awwalu qa'imin shine farkon wanda ya tsaya wajen bautar Allah. Wa awwalu mausulin shine farkon mai saduwa baligi, shine farkon mai abin sadarwa baligi mai saduwa ilal haqqi zuwa ga Allah. Ma'ana shine farkon arifi, shine farkon wanda ya san Allah. In kana so ka kwaikwayi ma'arifa, je ka wajen Annabi. Idan kana so ka kwaikwayi sanin Allah, je ka wajen Annabi. In ka yi ma'arifa da ta saba da ma'arifar manzon Allah, to baka kwaikwayi ma'arifar manzon Allah ba. Idan ka san Allah kai bayanin Allah sabanin abin da manzon Allah ya faɗa, to baka san Allah irin yadda manzon Allah ya sani yake koyarwa ba. Shine farkon wanda ya yi wannan. Shehu yana da irin wannan usulubin. Wani zaka ji na cewa wa awwalu fa huwa awwalu tauhidi awwalu qabilin tajalli zatil haqi zaha zaha rafrafa. Shine farkon wanda yayi tauhidi, shine farkon wanda ya karɓi zatin tajallin zatin Ubangiji subhanahu wataala, shine farkon wanda ya sadu da Allah ya gusar da matattakala, shine farkon wanda ya gusar da rafrafi matattakalar da zai sadar da kai ya zuwa ga Allah. Wa awwalu mawjudin wa awwalu kadibin wa awwalu makdumin udi'a wa udifa wa awwalu mazkurin wa awwalu zakirin wa wafala na kirkan sariyan musharrafa. Haka Annabi sallallahu alaihi wasallama yake. Allah ya mai dukkanin kyauta. Fa subhana, tsarkin mulki ya tabbata ga rabbin ubangijin da kaddasal abda sirrahu, ya sarka ya ya wato tsarkakewa wannan bawan sirrinsa. Abin nan da muka faɗa a baya cewa manzon Allah sirrin Allah ne, Allah kaɗai ya san shi. To ubangijin nan da ya san Allah shi kaɗai ya san shi kuma ya kiyaye sirrin Annabi, ya ɓoye sirrinsa, to tsarkin mulki ya tabbata ga wannan ubangijin da ya tsarkake Annabi ya mai da shi sirri kuma ya ɓoye sirrinsa tsakaninsa da shi, wanda wannan ya yi binurin da wani haske na fal'anwara da ya kore dukkanin haskake-haskake min kulle bazigi, daga dukkanin wani haske mai fitowa kamar rana. Wannan ishara ne cewa Annabi sallallahu alaihi wasallama ya zo da haske wanda wannan hasken nashi da ya haska sai da ya shafe dukkan haske. Mata sada albarqul wamidu Muhammadun, duk lokacin da hasken nan mai walƙawa wanda shine Annabi sallallahu alaihi wasallama ya walƙa, tajalladu muzunin rubu'i wastauɗanal izu, duk wani girma, duk wata daraja za ta yi ƙasa, ba za ka ganta ba sai darajar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Yadda misalin yake shine, annabawa kowannensu babba ne, kuma kowannensu mai shiryarwa ne, kowannensu fitila ne. Duk wanda kai kamu da shi zaka sadu ya zuwa ga Allah. Amma da Annabi sallallahu alaihi wasallama ya zo, Yana zuwa sai ya zama da duk wata shiriya da annabawa suka zo da ita, to shiriyar manzon Allah ta fito ta haske shiriyarsu. Ta manzon Allah ake gani a shiriyu, tasu yanzu an aje ta, ta annabi za a yi. Kamar yadda wata rana manzon Allah ya ga sayyidina Umaru yana karanta wata ƙid'a ta Attaura, ya ce masa, "Me kake karantawa?" Ya ce, "Wata ƙid'a nake karantawa ta Attaura." Manzon Allah ya ce masa, "Law kana Musa hayyan ma wasi'ahu illa tibai." Musan ma da yana da rai, wanda shi ake bi, to in ya ganni tsayawa zai yi ya zama daga cikin waɗanda suke su ne mabiyana. Wannan yana nuni da cewar duk wani haske wanda Annabi sallallahu alaihi wasallama ba nashi ba, to manzo Allah idan ya zo zai kashe wannan hasken. Hasken Annabi shi kadai ne abin kalla. Saboda haka a ƙarƙashin wannan za mu gane cewar kowane irin abu zai yi martaba ne da rayuwa da manzon Allah. Kowane irin abu ya samu ƙololuwar daraja ne saboda ya rabu da Annabi. Idan kana so ka ɗaukaka, ka kusanci manzon Allah. Idan kana so maganar ka ta yi daɗi, kai maganar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Kowane irin hali kake so ka samu kanka, to ka zama na Annabi sallallahu alaihi wasallama. Muhammadu Abdullahi, wannan annabin shine Muhammadu, shine mai wannan babban suna wanda kafin shi ba a taɓa ambatar wani da wannan sunan ba. Larabawa sun samu labarin za a yi annabin ƙarshen zamani, kuma za a yi shi cikin Larabawa, kuma a cikin ƙabilar Banu Hashim. Wani ƙaunin, kamar yadda Alƙali Iyad a Shafa ya kawo, cewa sun samu labarin annabin ƙarshen zamani zai zo kuma sunan shi Muhammadu. To kowane mutum da ya gama tashi da ciki sai ce, "Allah sa ta haifi namiji, Allah sa ta haifi namiji." Da ta haifi namiji sai ce Muhammadu, sai ya mutu, saboda sunan ba nashi ba ne. Da an faɗa sai ya mutu. Haka aka yi sai da aka yi Muhammadu bakwai, duk wanda aka ɗora wa sunan sai ya mutu. Kuma abin mamaki aka ce duk daga cikinsu ba wanda, yawancinsu ma ba su yi sati a duniya ba. Ba a samu wani wanda ya daɗe a duniya har ya kai wata 7, wato kwana 40 ba, dukkan su suka mutu. Dan ma kada a riƙe cewa an taɓa kiran wani da wannan sunan Muhammadu. Sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallama shi aka ambata da wannan sunan. Shine ya zo wato a kamar yadda Batibul Sidi da yake faɗa, kamar da Shehu radiyallahu anhu ya kawo mana a cikin taniya ko ahlan biyawmin summi Muhammadan kairasmi ramzan lima'anar ismi min jaddihi liyanjami bihamdi lawwalina lahu walakirina fa kana zayaqina min alkarimil mubdili. Lale da ranar da aka ambaci wannan suna na Muhammadu, wanda an ambaci wannan sunan nashi ne da sunan Muhammadu dan yayi ramzi da ma'anar sunan, ma'ana wanda za a yaba a sama, a yabe shi a ƙasa, a yabe shi a duk mu'amala. Duk kowa in yi mu'amala da shi sai ya yabe shi. Ɗan birni in yi mu'amala da shi sai ya yabe shi. Ɗan ƙauye in yi mu'amala da shi sai ya yabe shi. Mai wauta in yi mu'amala da shi sai ya yabe shi. Wanda yake da rashin haƙuri in yi mu'amala da shi sai ya yabe shi, saboda wannan sunan nashi. To shi ne Abdullahi, bawan Allah, ba ya da wani alfahari irin a ce masa Abdullahi. Allah subhanahu wata'ala ya girmama shi, ya tsabtace bautarsa, ya yarda da shi bawan Allah ne. Shi yasa yake cewa wa innahu lamma qama Abdullahi yad'uhu kadu yakununa alaihi libada. Annabi sallallahu alaihi wasallama, wanda shine Abdullahi, ya tsaya yana karanta Alqur'ani. Aljanu saboda jin daɗin yadda manzo Allah sallallahu alaihi wasallama yake karatu, sai da suka zo suka kewaye shi, kowannen su ya kusa kamar ya kifu akan Annabi sallallahu alaihi wasallam, saboda irin daɗin muryarsa sanda yake karanta Alqur'ani, saboda matsayinsa ya cika da sifa ta ubudiyya, ya cika da duk abin da ya faɗa Ubangiji ya yarda da shi, ya cika da duk abin da ya faɗa izini ne daga halarar Ubangiji subhanahu wata'ala. Saboda haka babu wani bawa da ya cancanci bauta kamar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Raba cewa shi bawa ne ga Allah, rabawa ce ta haƙiƙa, rabawa ce ta ya cancanci wannan, rabawa ce ta wanda ya cancanci bauta. Allah na cewa subhanallazi asra bi abdihi, tsarki ya tabbata ga ubangijin da yayi Isra'i da bawansa. To wannan shine Muhammadu, shine Abdullahi, shine Ɗaha, mai suna Ɗaha. Shehu radiyallahu anhu ya ce uhibbuhu, ina son shi. Wannan mai wannan sunan Muhammadu, mai wannan sunan Abdullahi, kuma ɗan Abdullahi, Ɗaha, mai suna Ɗaha, ya ce uhibbuhu, ina son shi. Ya Rasulullahi, ka shaida duk muna son ka. Duk wa'inda muke nan wurin, ya Rasulullahi, muna son ka. Ya ce ina son shi bi hubbi ilahil kalki, saboda soyayyar ubangijin halitta. Manzo Allah da kanshi yake cewa ahibbullaha Ku so Allah lima yugazzikum bihi min ni'amihi, saboda abinda Allah yake ciyar da ku shi na ni'imominsa. Wa ahibbuni, ni kuma ku so ni, li mahabbatillahi iyaya, saboda Allah yana so na. To shi ne yake ina son ka Rasulullahi bi hubbi ilahil haqi kalki, saboda soyayyar ubangijin halitta, musdil bawaziki, wanda shine yake bada haske. Allah shi yake bada haske. Ya Rasulullahi, muna son ka da son ubangijin halitta. A ƙarƙashin wannan, kamar ya faɗa ne cewa muna son ka ya Rasulullahi, Allah ya ba mu haske irin haske na soyayyarka. Ka bani tikaran, ya ishe ni alfahari, an shigiftu bi hubbihi, da cewar an lulluɓe ni da san annabi. Idan an ɗin ta zama masdariya, sai a ce ka bani tikaran, wato shagafi bi hubbihi, lulluɓuwa ta da san annabi sallallahu alaihi wa sallama, ka bani tikaran, ya ishe ni alfahari. Wannan cewa lulluɓuwa ta da san annabi, idan mutum ya tuɓe, ya tuɓe, ya zama huntacce, ya hunce kayan jikinsa, ya zama ba komai jikin shi sai naman jiki, to wani abu yana lulluɓe shi wanda zai kare duk tsiraicin jikinsa, wanda zai kare duk abin da ya ɓoye. Idan yana da ƙurji a gadon bayansa, to in ya sa wannan rigar ta lulluɓe ƙurjin. Idan yana da tabo a jikinsa, idan ya saka wani abu ya lulluɓe, ya ɓoye wannan abu. Idan yana da wani abu wanda baya so a gani ya ɓoye, ya sa wannan abin ya lulluɓe, to wannan abin ya rube. To Shehu radiyallahu anhu yake cewa ni ya ishe ni alfahari, gabaki ɗaya na lulluɓu da san annabi. Wannan abin za mu iya gane shi ta hanyoyi da yawa. Da Allah jama'a, mafi yawan waɗanda suke nan, idan an tambaye ku Shehu Ibrahim ya yi wani littafi, kuna da amsa? Eh? Wani littafi? Shikenan, shagafi bi hubbihi. Shagafi bi hubbihi ta bayyana, na lulluɓu da san shi, saboda abin da ya lulluɓe ni, da za a tambayi wani cewa na taɓa yin wani littafi, to abin da ya lulluɓe ni wanda shi zai fara waiwayowa ya gani kafin ya ganni cikin binciken mai dai, zai ce na yi littafi, littafin da na yi na yaban annabi. To kaga wannan ya bayyana ina son shi, saboda abin da na yi na yabo ya bayyana son shi. Yana cewa wa asma'uhu a alamu ashkasu indati, sunayensa shine alamin jukkunan ƴaƴana. Duk ɗana idan ka gan shi, to in ka ce ya sunan shi, sai a ce ma sunan shi Muhammadu Makkiyu, sunan annabi ne. Sunan shi Muhammadu Mahmudu, sunan annabi ne. Sunan shi Muhammadu Mahmudu, sunan annabi ne. Sunan shi Muhammadu Aminu, sunan annabi ne. ‘Ya'yana sai ka ga duk irin sunan shi nake sawa. Idan na haifi ya mace, ya sunanta? Sunanta Fadima, saboda gidan annabi in an je Fadima ake samu. To ni ma in ka zo gidana ka ga ya mace, sai ka same ta. Babban wanda yake kusanci da ni sunan shi Aliyu, saboda in ka je wajen annabi za ka same shi da Aliyu. Babban wanda ya bada rai shi tun a farko sunan shi Aliyu. Idan ka zo wajen shi annabi ka samu Usmanu, in ka zo wajen shi ka sami Usmanu, idan ka je wajen shi ka sami Umaru, in ka zo wajen shi ka samu Umaru. Duk sunan da annabi ya fifita, in ka zo wajen shehu za ka samu wannan sunan ya fifita shi, saboda manzon Allah ya fifita wannan mai suna. Idan annabi sallallahu alaihi wasallama aikin shi tsaida dare da karatun Qur'ani da tahajjudi, to ni ma in ka zo wuri na za ka gani na lulluɓu da irin abin da annabi yake aikatawa. Da daddaren nan ba abin da nake, irin abin da annabi yake aikatawa shi nake aikatawa. Qur'anin da annabi ya zo da shi, shi nake karantawa. Yana cewa kafani tikaran fi hayati wa ba'daha bi anna nabiyyul mustafa khairu rusuli wa inni ubaidullahi atlu kitabahu wa zalika fakarun ayyu fakrin ka adli. Ya ishe ni alfahari a rayuwata bayan na mutu cewa annabi sallallahu alaihi wasallama shine annabi na, kuma ni bawan Allah ne. Yanda annabi sallallahu alaihi wasallama yake bawan Allah, ni ma bawan Allah ne. Yanda in an kira bayin Allah da annaba a ciki, ni ma na lulluɓu a ƙarƙashin bautata, ina ƙarƙashin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Kuma littafin da annabi ke karantawa shine littafin da nake karantawa, kuma annabin da aka aiko min shine annabi sallallahu alaihi wasallam. To wannan shine babban misali cewa ya ishe ni alfahari na lulluɓu da san annabi sallallahu alaihi wasallam. Dan haka sakirtu, sai nai maye, bi kamrin, da wata irin giya, sa'igi, wacce take mai daɗin haɗiya ta halak, min wudadika, ta soyayyarka.
Shi mutumin da ya zama ya yi maye da wani abu, wani abu ya sha ya buga shi, ya ɗauke tunanin shi daga haizin da yake ciki ya kai shi haizin ɗin wata alam. Mutum ne lafiyar shi lau, idan ya iska mutane a zaune sai ya gaishe su. Amma wanda ya sha giya ya bugu, idan ya san nan majalisar mutanen unguwan nan ne suke zama, to in ya sha giya ya bugu, can da latainin dare ƙarfe 3, idan ya zo ya hangi wani ɗan haske haske, saboda ya bugu sai ya ce ina wuninku. Haka zai ce musu ko? Me yasa zai ce musu ina wuninku? Saboda ya bugu baya cikin haizinsa. Ya ce to ni saboda lullubuwa ta da san Annabi sallallahu alaihi wasallama, na bugu da san shi, duk abin da na san wannan abin nashi ne, ko na san nan wurin wurin zamansa ne, ko na san wannan abin nashi ne, to wannan abin na bugu da shi, shi nake kallo. Don haka sai a rinka ji na ina sabbatu, sai a rinka ji na ina waɗansu maganganu, sai a zaci wani abu ne ya ɗauke ni. A'a, soyayya ce da ganin asalin abin da nake magana a kansa. Sanin asali shi yasa kare yake cin alli. Ya san asalin alli daga ƙashi yake, shi kwa duk inda yake neman ƙashi yake, to da ya ga alli sai ya sunsuna. Ya ce to na bugu da Annabi sallallahu alaihi wasallam, shi sa duk inda aka ganni sai a ganni ina maye. Dan haka duk wanda ya bi ni sai in bugar da shi. Fa asqaituhum nahalan wa allan widaduhu sukara. Duk inda suka biyo ni sai in shayar da su ruwan farko, ma'ana in ba su ilimi na farko wanda zai sa musu soyayya, sai in ƙara ba su wani sha na farko da sha na biyu, sai su bugu ba fa da irin giyan nan ta gafalallu ta duniya ba, a'a, za su bugu ne da son Annabi. Sukara, yadda wancan yake maye yake gaida tumaki, su ma wanda sai gansu sukara suna maye, amma shi wancan nashi mayen da zunubi, shi wannan sukara bila ismin wa gaulin fa ya lahum safa waqtuhum wal mulku kana kabira. Bi maq'adi shirkin jalisi na jalisuhum. Su in ka gansu zaka gansu suna maye, sun zauna ba abin da suke sai faɗar ahwalu na Annabi sallallahu alaihi wasallama da tajalliyatu na Annabi sallallahu alaihi wasallama da dukkanin abin da ya rabu da Annabi sallallahu alaihi wasallama. Su ki bacci, su kwana, gari ya waye, su tashi, su wuni ba abin da suke yi kamar mahaukata, su ki cin abinci, su ki shan abin sha, su yi ta abubuwa, ba komai ba ne ya bugar da su sai san Annabi sallallahu alaihi wasallama. To shine ya ce sakirtu bi kamrin, na wato yi maye da giya, min widadika ta soyayya kasa igi ta halal. Kafani, kai jama'a, ni fa ya ishe ni alfahari bi anna daha, da cewa Annabi sallallahu alaihi wasallama mai suna Daha wahada rabbahu, ya ɗayanta ubangijinsa. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya kaɗaita Ubangiji, bai haɗa Ubangiji da kowa ba. Wa usni alaihi, kuma ni ina yabo ga Annabi sallallahu alaihi wasallam radi'an, halin kasancewa ta ina mai kwatsar da kulle za'igi, duk wanda ya karkacewa hanya. Ko kuwa a wani kauli, kafani bi anna daha wa hada rabbahu wa asna alaihi. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya kadaita Ubangiji kuma ya yabi Ubangiji. Sannan shi annabin radi'an kulle za'igi, yana kwatsar da duk wanda ya karkacewa hanya. To shi ma yanda Annabi ya zama ya ɗayanta Ubangiji subhanahu wata'ala, Shehu ya ce ni ma na ɗayanta Allah, Allah shi kada yake bai da abokin tarayya. Kuma na yabi Annabi sallallahu alaihi wasallama da ya ɗayanta Allah, shine abin yabo, domin duk wanda zai kadaita Allah bai kai yanda manzon Allah zai kadaita Allah ba. Duk wanda zai tsaya ya bi Allah bai kai yanda manzon Allah sallallahu alaihi wasallama zai bi Allah ba. A haka duk wanda zai yabi Annabi zai karkacewa hanyar da ita ce ta yaban Annabi. Shehu ya ce na kwatse shi, kar ya bi wannan hanyar, kar ya bi hanyar ya bar Annabi wadda ta karkacewa hanya, kar ya tsaya ya danganta abin da bai daidai ba, bai dace da janibin Annabi sallallahu alaihi wasallam ya zuwa gare shi. Ala abidi zatil muqarrab da'iman salatu wa taslimun adidal bawazigi, salatu salati wa taslimun da gaisuwa, adidal bawazigi adadin taurari, ku tabbata ala abidi zati, a sa wannan mai bautar zatin Ubangiji subhanahu wataala, al-muqarrabi da'iman, wanda shi ko da yaushe ƙara samun kusanci da Allah yake, ko da yaushe ƙara samun kusanci da Allah yake. Ma'ana Kullun darajar annabi ƙara ɗaukaka take, kullum matsayin annabi ƙara ɗaukaka yake. Duk sanda kai salati ga annabi ƙara ɗaukar daraja yake. Kai ko ba kai salati ba, annabi ƙara daraja yake. In naka ya ƙare, dama Allah ya ce inna Allaha wa mala'ikatahu yusalluna 'alan nabi. Allah da mala'ikunsa suna salati ga annabi. Salatin Allah azaliyi ne, abadiyi ne, kadimi ne, ba shi da farko, ba shi da ƙarshe, baka san irin shi ba. Yana nan yana wa Ubangiji subhanahu wata'ala, kuma haka yake yi ila yawmil qiyamati. Kamar yadda ya faɗa ma a baya, ra'aitu wa qad maddal muhaiminu zillahu yusalli ala abdin alal jahri wan najwa. Wa alin, salati ya tabbata ga alayensa, wa ashabin da sahabbansa, mada kauli shayyiqin, matuƙar wannan mai tsananin shauƙin ya ce salamun ala muzunin lil asrari baligi, aminci ya tabbata a bisa girgijen nan wanda yake mai isa matuƙa lil asrari ya zuwa ga asirce asirce, shine annabi sallallahu alaihi wasallam. Allahumma
صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.
Yan uwa, a daidai wannan abin da muka karanta, mun fahimci irin abin nan da ya faɗa cewa rafa'ata hijabal baini wal bainu lan yuhwa wa ab'adta iz adrayta lil hibbi man yahawa. Allah subhanahu wata'ala ya ƙara mana san annabi. Allah ya sa annabi ya farin ciki da mu. Wannan zama da muka yi, Allah ya sa ya zame mana martaba da matsayi a halarar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ba shakka almar'u ma'a man ahabba. Ba shakka man fariha bina farihina bihi, inji manzon Allah. Duk wanda ya farin ciki da mu, mu ma mun yi farin ciki da shi. Allah, yanda muka zauna a nan muka ji daɗi da annabi sallallahu alaihi wasallama, Allah ka jiyar da mu daɗi da ganin annabi. Allah ka jiyar da mu daɗi da ganin annabi. Allah ka biya dukkanin bukatunmu. Duk abin da zai tashi hankalinmu ko ya sa mu cikin damuwa, Allah ya ije mana. Allah, muna da damuwa iri-iri. Albarkar abin nan da Shehu ya faɗa cewa warfa'id dika washakwa, Allah ka ɗauke mana kunci, ka ɗauke mana rashin lafiya. Rashin lafiyoyi da ake fama da su na zazzaɓi da amai da gudawa da iri irinsu, da rashin lafiyoyi manya, hawan jini da cutar siga da makamancin irin waɗannan abubuwa, Allah ka yaye mana. Babbar cuta mafi illa mafi damuwa ta zuciya, Allah ka ɗauke mana. Allah ka ɗauke mana girman kai. Allah ka raba mu da hassada. Allah ka raba mu da ƙyashi, ka raba mu da jiji da kai. Allah, duk abin da zai tauye mana tafiya ya zuwa saduwa da zuwa halar annabi, Allah ka raba mu da shi. Allah ka raba mu da dukkanin da baibayai, alfarmar annabi sallallahu alaihi wasallam. Wannan ƙungiya da suke shirya wannan maulidi, Allah ya saka musu da alheri. Allah kada ya gaji da su. Waɗanda suke taimaka musu da karfafawa, Allah ya saka musu da alheri. Duk wanda ya zo wannan wurin yana da wata buƙata, Allah ya biya masa bukatarsa, alfarma annabi sallallahu alaihi wasallam. Iyayenmu, Allah ka jaddada musu rahama. Iyayenmu, Allah ka jaddada musu rahama. Marasa lafiya mu, Allah ka ba su lafiya. Masu lafiya na gida, ba masu lafiya kuma, Allah ka inganta lafiyar mu, alfarmar annabi sallallahu alaihi wasallam. Allah ya maimaita mana, Allah ya maimaita mana, Allah ya maimaita mana cikin lafiya da yalwa da wadata da arziki da kwanciyar hankali da imani cikakke da wadata mai yawa da ƙara shauƙin annabi. Allah, yanda kullum muke ci gaba a gabanmu, muke ci gaba a hankalinmu, Allah ka sa kullum mu ci gaba cikin son annabi sallallahu alaihi wasallama. Allahumma salli ala
سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم
وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين.